Malam, wannan abin da za ka yi shirku ta'a ne, shirku ta'a ne. Ka ƙi wa Allah biyayya, ka kafirce wa biyayya da ɗa'a wa Allah, ka zo kana yi wa dimokuraɗiyya, kuma ba akan abin da dimokuraɗiyya ta tilasta ka, baka da wani option ka yi ba, dole ka yi shi a babi na
Zanga-zanga ba zai taɓa zamtowa maslaha ba wajen yaƙar zalunci a matakin farko. Saboda haka ba ma tare da malam akan zanga-zanga da ya fito ya ayyana za su fita a ranar wato ainihin zaɓen fidda gwani na wato ainihin jam'iyyar APC ta jihar Gombe. Mu masoya malam ne na haƙiƙa, mu muka san malam fiye da yanda 'yan Gombe suka san sa, domin kusan kaso 75 na rayuwar malam a jihar Bauchi ya yi ta, kuma a kusa da mu, bal inda malam ya zauna a Bauchi na ƙarshe kusa da mu ne, kuma mu mabiya wato ainihin malam ne tun lokacin yana ga tun kan ya je sama da yawan mutane su san sa. Saboda haka jama'a, waɗanda suke ɗaukan mu a matsayin maƙiya, wannan ya rage naku. Sai dai mu tsakaninmu da malam shine mu faɗi abin da muka fahimta na gaskiya, abin da muke ganin ya dace ko kuma shine zai kai malam ga matakin nasara akan wannan wato ainihin takara ko kujera da yake nema. ‘Yan uwa masu ƙima, ko shakka babu dimokuraɗiyya kafirci ne, kafirci ne tsantsa, kuma kafircin ma irin kafircin da ke yaƙar addinin Musulunci kai tsaye. Domin Allah Ta'ala zai ce kaza haramun ne, ita dimokuraɗiyya ta zo ta ce halal ne. Allah Ta'ala zai ce kaza halal ne, dimokuraɗiyya ta zo ta ce a'a, haramun ne. Kaga wannan kai tsaye fito na fito ne da wato ainihin hukunce-hukuncen Allah Ta'ala. Ba ma son dimokuraɗiyya, ba ma ƙaunarta, muna bi ne, muna tafiya a tsarin dimokuraɗiyya a babi na darura. ‘Yan uwa, mu sani, wallahi tallahi, duk wanda yake da dama da iko da zai yi wani abin da zai kai ga an kai wannan dimokuraɗiyya ko kuma an canza wannan dimokuraɗiyya zuwa menene, hukunci ko kuma wato ainihin mulki ƙarƙashin tsarin Allah Ta'ala, to wallahi in bai yi abin da ya kamata ba, wallahi Allah sai ya tambaye sa. Ƙarƙashin wannan ne muka yarda, muka amince cewa tsarin mulki ma gaba ɗayansa ma dama asali na masu ilimi ne, na malaman addini ne. Ita kanta mulkin na malaman addini ne. Saboda haka malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce akan abin da ya shafi siyasa, siyasa ta addini. Muna goyon bayan dukkan malaman addini ko malamin addinin da zai fito neman kujeran siyasa a cikin dimokuraɗiyya da manufar ya kawo sauyi da gyara, in Allah ya sa ya kai gaci ma ya canza dimokuraɗiyyan zuwa ga menene, aiki da littafin Allah. Amma mu sani, na rantse da Allah, in har muna so mu yi nasara, sai mun bi Allah, sai mun yi wa Allah ɗa'a, sai mun yi wa Allah biyayya akan dukkanin abin da muke da iko 100% ko 75% wajen yi masa biyayya. Wallahi zanga-zanga ya saɓa wa addinin Musulunci. Zanga-zanga bai taɓa haifar da ɗa mai ido ba a tarihin duniya. In baka sani ba, ka je Syria ka tambaya. In baka sani ba, ka je kai nan wannan, ka je Libya ka tambaya, ka je Sudan ka yi tambaya. Saboda haka wannan tsari da malam ya fito ko yake ƙoƙarin ya bi, kuskure ne, babban kuskure ne. Malaman addini su suka fito suka yi ta yi mana nasiha, suka yi ta jan hankalin al'umma a lokacin da al'umma suka fito za su yi zanga-zanga akan zaluncin da ake musu, kama karya da ake musu, tsadar rayuwa, kashe-kashe da ake yi. Malamai suka hau mumbari suka ce ba za a yi ba, ya saɓa, ya saɓa, ya saɓa. Kuma yau a ji malami shi ya haɗa zanga-zanga. Wannan ba rusa da'awan dukkanin malaman sunna na ƙasar nan ba ne? Wallahi tallahi malam, a ji tsoron Allah, wannan kuskure za a yi. Kamar yadda na ce, tsarin dimokuraɗiyya kafirci ne, ba mu tare da ita. Muna yin ta ne a babu yanda muka iya, babi na zarura, kuma a duk lokacin da muka samu dama za mu canza ta zuwa menene, tsarin Allah. To mu sani, duk abin da yake ba
Akwai abin da yake ba yanda muka iya a mulke mu a tsarin dimokuraɗiyya, amma ba yanda da a yi dimokuraɗiyya ya halatta abin da Allah ya haramta ka zo ka ce za ka yi saboda dimokuraɗiyya kake yi. Ƙarya ne, ba daidai ba ne. Yanzu Allah ya haramta shan giya, normal giya da muka sani, Gulder, Star da sauran giyoyi. Dimokuraɗiyya ta halatta a Najeriya, kai balma ka yi tallanta a kanka ma ya halatta ka yi tallanta a ko'ina ita giya a Najeriya. To shikenan, yau din wani maslahanka ko wani yaƙi da zaluncinka ko wani abu makamancin haka, sai ka ɗauki tallan giya ka ce za ka yi, ba tilasta ma aka yi ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka yin zanga-zanga ajiye shirku ɗa'a ne. Malam, wannan abin da za ka yi shirku ɗa'a ne, shirku ɗa'a ne. Ka ƙi wa Allah biyayya, ka kafirce wa biyayya da ɗa'a wa Allah, ka zo kana yi wa dimokuraɗiyya, kuma ba akan abin da dimokuraɗiyya ta tilasta ka, baka da wani option ka yi ba, dole ka yi shi a babi na ikrahi, dole ka yi shi a babi na ikrahi. To ba wannan ba ne. To dan me za ka ɗauko abin da bai zama wajibi ba, bal ku kuke karantar da wannan abin ba daidai ba ne? Saboda haka jama'a, mu gyara wannan abu da malam ya zo da shi, ba mu tare da shi, kuma muna yi wa malam nasiha da sauran makusantansa, dan Allah a dinga gaya wa malam abubuwa da ya kamata a yi wanda za a kai ga gaci. Muna tare da malam 90 ko 100 ma bisa 100, amma akwai kurakuran da in mun gansu za mu yi magana a kai. Ba za mu damu da zagin mai zagi ba ko sukan mai suka. Mu dai damuwarmu shine ya za a yi addinin Musulunci ya yi gaba. Mun san malamai suka je, insha Allahu za su taka rawan ganin da wallahi ya fi na waɗannan jahilan. Shi yasa a koyaushe nake cewa duk lalacewan malami, duk lalacewan akuyan da bata haihuwa ta fi kare. Saboda haka Allah ya shiryar da mu, ya datar da mu. Allah Ubangiji Ta'ala ya sa wannan saƙo ya isa kuma ya aiki da shi. Abinda na faɗa daidai, Ubangiji Ta'ala ya tara ni da masu sauraro na a cikin lada. Abinda na faɗa na kuskure, ina fata Ubangiji Ta'ala ya yafe mun. Ni ba ma'asumi ba ne, ni ɗan adam ne. Wannan ke ƙara tabbatar da ni ɗan adam ne, zan iya yin kuskure cikin bayanai na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.